Dakarun Ukraine sun ce sun kai hari cikin dare akan gadar Kerch da ta haɗa Rasha da yankin Crimea. Fadar Kyiv bata yi tsokaci a kai ba, amma Moscow ta ce Ukraine ce ke da alhakin kai harin da ya sanadiyar kisan wasu fararen hula, mata da miji, da kuma raunata diyarsu da ke cikin mota tare da su.
Russia's investigative committee called this a terrorist attack but accused Ukrainian special forces.
Wakilin BBC ya ce kwamitin bincike na Rasha ya bayyana harin a matsayin harin ta'addanci, kuma ya zargi dakarun Ukraine na musamman da kaddamar da shi. Hotunan da aka wallafa sun nuna yadda sashi na gadar ya rushe, duk da cewa bai shafi layin dogo da ke gefenta ba. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce an kawo ƙarshen yarjejeniyar fitan kayan abinci ta Bahar Aswad, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci cimmawa a baya.
Фактически черноморские договоренности прекратили свое действие.
Peskov kenan yake cewa wannan yarjejeniya ta zo ƙarshe daga yau. Abin takaici ne yadda aka gaza aiwatar da buƙatun Rasha da aka amince da su tun da farko. Don haka magana ta ƙare. A shekarar da ta gabata aka kulle yarjejeniyar a ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya suka yi na tabbatar da ganin yaƙin Ukraine bai kawo ƙarancin abinci a duniya ba. Ukraine tana daga cikin ƙasashen duniya da ke kan gaba wajen samar da hatsi. Ana bayyana tsoron cewa yarjejeniyar fitan kayan abinci ta Bahar Aswad wadda za ta wato za ta ƙara yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki a ƙasashe masu tasowa. Ƙungiyar Oxfam mai yaƙi da talauci a duniya ta yi kiran a sake tunani akan hanyar wadata duniya da abinci. Ta ce ko kafin Rasha ta kai ta fara yaƙi da Ukraine, miliyoyin mutane na fama da yunwa a sassan duniya. Oxfam ta yi kiran a mayar da hankali wajen bunƙasa ƙanana da matsakaitan harkokin noma a ƙasashe masu tasowa, a madadin neman ƙulla yarjejeniya da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. To kuna shan labaran ne kai tsaye daga sashen Hausa na BBC. Akalla mutane tara aka kashe a wani hari a arewa maso yammacin Kamaru da ake zargin mayaƙan 'yan aware da kaiwa. An kuma raunata wasu mutum biyar.
According to eyewitnesses, when the gunmen arrived this time, they ordered people to lie on the ground.
Wakilin BBC ya ce shaidu sun ce wannan karan maharan sun umarci mutane su kwanta a ƙasa, amma sai suka buɗe wuta bayan wasu sun nemi tserewa. Wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da sojoji suka kai samame a yankin tare da kashe mutum biyar. Kafafen yada labaran Iran sun ce an aiwatar da hukuncin kisa akan wani mutum da aka samu da laifin safarar miyagun ƙwayoyi a arewa maso yammacin ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ci gaba da nuna damuwa akan karuwar aiwatar da hukuncin kisa a Iran cikin watannin baya-bayan nan, inda suka ce akalla mutum 400 aka zartarwa hukuncin kisa tun daga farkon shekarar nan. A shekarar da ta gabata, China ce kaɗai ta zarce Iran wajen yawan aiwatar da hukuncin kisa a duniya baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, sojojin Ukraine sun ce sun kai hari cikin dare akan gadar Kerch mai muhimmanci da ta haɗa Rasha da yankin Crimea da ta mamaye. Gwamnatin Rasha ta zargi Ukraine da kashe wasu ma'aurata fararen hula a cikin motarsu da kuma jikkata diyarsu a harin. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Kwamitin bincike na ƙasar Rasha ya kira hakan a matsayin harin ta'addanci, kana ya zargi dakarun musamman na ƙasar Ukraine da ƙaddamar da shi. Ya kuma ce an lalata ɗaya daga cikin ɓangarorin gadar, kana mutane biyu sun hallaka. Kwamitin yaƙi da ayyukan ta'addanci na ƙasar Rasha ya yi kirarin cewa an kai shi ne da jirage marasa matuƙa na sojin ruwan ƙasar Ukraine. Yanzu an rufe hanyar kan gadar ta Kerch Strait, wacce ke haɗewa da tekun Bahar Aswad ko Black Sea da tekun Azov a gabashin Turai. Kana gwamnan yankin wanda Rasha ta naɗa ya yi kira da a kwantar da hankali. Gwamnan yankin Belgorod, Vyacheslav Gladkov, ya tabbatar da mutuwar mutane biyu.
Какая информация есть на сегодняшний момент?
Ya ce bayanan da ke ƙasa a halin yanzu shine wata ƙaramar yarinya ta samu rauni. Yanzu haka likitoci na duba lafiyarta. Abin bakin cikin shine iyayenta duka sun rasa rayukansu. Na umarci Andrei Nikolaevich Gridnev cewa wannan iyalai daga gundumar Novoskolsky suka fito da kuma ya tuntuɓi danginsu. Za mu samar da duk wani tallafi da ya dace. Ina son in miƙa saƙon ta'aziyyata daga wurinmu a nan baki ɗaya. Duk da cewa na fahimci babu wasu kalamai da za su iya ɗauke musu raɗaɗin zafin rashin da suka yi, amma ina mai nanata cewa komai ya rataya a wuyanmu. Za mu yi ƙoƙarin tallafawa.
Словами Боль утраты.
A shekarar da ta gabata ne aka rufe kan gadar na wucin gadi bayan wata fashewar da ta afku ta lalata ta. Hanya ce mai matukar muhimmanci wajen wucewa da kayayyaki zuwa yankin Crimea, wanda Moscow ta kwace shekaru 9 da suka gabata, da kuma yunkurin yakin kasar Rasha a kudancin Ukraine. Gadar ta Kerch na haɗa ƙasar Rasha da yankin na Crimea na ƙasar ta Ukraine da Rasha ta haɗe a shekarar 2014. Kafar yada labaran ƙasar Rasha ta yaɗa faifan bidiyon da ke nuna yadda wani ɓangare na hanyar kan gadar ya rabe kana ya gangara, da ya haddasa dakatar da wucewar ababen hawa. An kuma baiwa mutane shawarar da su nemi wasu hanyoyi na daban na zuwa da dawowa daga yankin na Crimea ta cikin inda Rasha ke kira sabbin yankunanta, yankunan ƙasar Ukraine da Rasha ta mamaye a shekarar da ta gabata, amma yanzu take kira a matsayin mallakarta.
Gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta tabbatar da murabus ɗin shugabanta na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu. Wasu bayanai dai sun ce a jiya Lahadi ne ya miƙa takardar yin murabus ɗinsa domin a baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ibrahim Isa ya ji hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja, kuma muna tare da shi yanzu haka kai tsaye ta wayar tarho. Ibrahim Isa, barka da wannan lokaci.
To, barka ka dai, Umaima.
To kamar me yake faruwa ne yanzu haka a nan hedikwatar jam'iyyar APC?
To, abin da ke faruwa, kamar yadda watakila aka ji a gabatarwar da kika yi ɗazu-ɗazun nan, ɗan kwamitin gudanarwa na ita jam'iyyar APC suka kammala zama kuma suka fito suka yi wa manema labarai bayani, suka tabbatar da cewar shi shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Adamu ya yi murabus daga wannan kujera, kuma shi ma sakataren jam'iyyar na ƙasa Iyiola Omisore shi ma ya yi murabus. Kuma mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa na shiyar wato lardin Arewa, wato Sanata Abubakar Abba Kyari, shine yanzu ya zama mukaddashin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Akwai kuma mataimakin sakatare na jam'iyyar na ƙasa, shine yanzu aka nada mukaddashin sakataren jam'iyyar.
To wajen wannan taro shi Sanata Abdullahi Adamu ka gan shi a wurin, ya halarci zaman?
Sanata Abdullahi Adamu bai zo wajen wannan taron ba. Sai shi Iyiola Omisore, sakatare na ƙasa mai murabus, shine ya zo, amma shi ma bai shiga taron ba. Ana gab da fara taron ya fita, kuma ya tabbatar da cewar ya yi murabus. Kuma duka sun ce an ce sun yi murabus ne bisa raɗin kansu, ba ba da cikakken bayanin abin da ya sa suka yi ba. Sun ce watakila nan gaba jam'iyya za ta ba da cikakken dalilin da ya sa suka yi murabus.
To Ibrahim Isa, da yake a baya bayanan shi shugaban jam'iyyar mai wanda ya murabus kenan ya samu kansa a tsakiyar kace na ce irin wanda ake ganin kamar su ne suka kai ga yayi wannan murabus. In ko za ka iya wa masu saurare matashiya?
Eh, akwai batutuwan wato zaman doya da manja a jama'iyyance da ake zargi tsakanin ɓangarensa da kuma ɓangaren shi shugaba mai ci tun wato gabanin ma zaɓen fidda gwani, lokacin da aka ce ya sanar da matsayin ɓangaren wasu jigajigan jam'iyya cewar ana goyon bayan tsohon shugaban majalisar da ta Sanata Ahmed Lawan a matsayin ɗan takarar jam'iyyar wadda zai mata takarar shugaban ƙasa kenan. To wasu na zargin tun wannan lokacin ake ta takun saka tsakanin ɓangarorin biyu, amma duka sun sha musantawa. Sannan an zo ana fito da su zarge-zarge haka na batun fataka da kuɗin jam'iyya, amma ko a wannan jawabin da su 'yan kwamitin gudanarwa suka yi, sun ce babu wani zargi da su suke da shi ga shi shugaban jam'iyya na ƙasa, don haka babu wannan maganar. Sai dai wani ƙarin bayani dangane da abin da ke tafa dama akan gobe da jibi da akwai taro na jigajigan jam'iyya da kuma kwamitin gudanar zartarwar jam'iyya na ƙasa. To duka yanzu sakamakon wannan murabus ɗin an ɗage wannan taruka biyun, sai nan gaba za a sai da ranar da za a yi.
To madalla Ibrahim Isa, muna godiya ƙwarai da gaske. Abokin aiki na kenan Ibrahim Isa daga hedikwatar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja. To har wa yau a Najeriya, shugabannin kabilar Igbo a kudu maso gabashin Najeriya sun yi kira ga wato ga gwamnatin tarayya da ta kafa dokar ta ɓaci a shiyar su. Wannan kira na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar gwamnonin yankin suka yi kira ga gwamnatin tarayya ta shiga tsakani don magance matsalolin tsaro da ke addabar yankin nasu. Ga rahoton wakilinmu daga Legas, Umar Shehu Elleman.
Kira na baya-baya dai ya fito daga ɗaya ɓangare na ƙungiyar kare muradun kabilar Igbo ta Ohanaeze Ndigbo, inda ta nuna cewa akwai buƙatar gwamnatin ƙasar da ta sa dokar ta ɓaci a shiyar sakamakon yadda abubuwa da ke faruwa na zaman gidan dole ke haifar da rufe kasuwanci da aiki da ƙarin kashe-kashe da jikata mutane da yawa. Shi kansa gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, a madadin gwamnonin yankin Igbo, ya yi nuni da cewa matsalar zama a gida ta shafi gwamnonin jihohi daban-daban, wani lamari da yake tasiri kan harkokin da suka shafi ci gaban yankin. Ya ce gwamnatocin jihohin yankin na kashe kuɗi masu yawa, amma duk da haka matsalar tsaro na ci gaba da faruwa. Don haka ne shugabannin wannan yanki da ƙungiyar gwamnoni suka amince da gayyatar shugaban ƙasa ya zo domin ganin an samar da zaman lafiya a yankin Igbo. Sun bayyana cewa samar da tsaro don samun damar biyan bukatunsu na halali yana da muhimmanci ga mutanen kudu maso gabashi kamar yadda yake da muhimmanci ga ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. A ɗaya ɓangare, ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta hannun Sakatare Janar Okechukwu Isiguzoro ba kawai ta nemi gwamnati ta shigo cikin lamarin ba ne ba, har ma da buƙatar a sanya dokar ta ɓaci a ɗaukacin kudu maso gabashin Najeriya. Shugaban yankin dai na ci gaba da kokawa cewa ba wai mutane suna son zama a gida ba ne, amma suna fargabar saboda abin da zai faru ko ya faru da su a baya. Sun yi kira ga 'yan bindiga da su kwana da sanin cewa amfani da ƙarfi ba shine zai kawo zaman lafiya a yankin ba. Face dai.